Da sifatul ijza da ta sifatul kamal. Ya ce malam, wannan sifa ta biyu wanda mutum zai kawai faɗa ya yi niyya kawai ya faɗa cikin kogi ko rijiya ko cikin ruwan sama da sauransu. Ya ce shin wannan dole sai ya kuskure baki ne kafin ya yi wannan? Ya ce shin malam, cikin bakin mutum yana iya zamowa mutum lam'a a cikin wankan janaba ko alwala?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan matsala ne da malamai suka yi saɓani cewa kurkuren baki da shaƙa ruwa wajibi ne a wankan janaba da alwala ko ba wajibi ba ne. Wanda suka tafi cewa wajibi ne su za su ce dole sai ka kurkure bakinka ka shaƙa ruwa a hancinka. Wanda suka tafi kuma ba wajibi ba ne za su ce ba wajibi ba ne. A babin alwala manzo sama ya ce mutum akwai umarni su mastanshik wastansir, ka kurkure bakin abin nan, ka shaƙa ruwa ka face, sannan wata madmad, ka kurkure bakinka. Suka ce umarni ne, yasa suka ce wajibi ne. Amma akwai hadisin tawadda kama amaraka Allah, kayi alwala kamar yadda Allah ya umurce ka. To kaga kamar yadda ya zo a Qur'ani kenan. Wani ne tambayi manzo sama ya zan yi alwala, ce kai yadda Allah ya umurce ka. To abin da Allah ya faɗa kuma a Qur'ani babu kurkuren baki, babu shaƙan ruwa da facewa, sai dai wanke fiska da hannaye da shafan kai da wanke kafafuwa. Sai suka ce to duk wani abu wanda ba wannan ba mustahabbi ne. Kurkure baki mustahabbi ne, shaƙa ruwa mustahabbi ne, facewa mustahabbi ne, shafan kunne shi ma mustahabbi ne, don bai zo a Qur'ani ba. Amma wanke fiska wajibi ne, wanke hannu wajibi ne, shafan kai wajibi ne, wanke kafafuwa wajibi ne, wannan ya zo a Qur'ani. To suka ce ai wanke fiska, in an ce ka wanke fiska ai an ce ka shaƙa ka kurkura kenan. Suka ce wai umarni cewa ka wanke fiskan ka, faksilu wujuhakum, suka ce to ai ya nuna zaka shaƙa ka kurkura. Shi ma ai hannu abun nan baki da hanci dukkanin sa ne, suka ce fiska ne. Ga wani hadisi na cewa abun nan sajada wajhil ladhi khalaqa wa shaqqa sam'ahu wa basarahu fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. To da haka suka ce ai daga fiska aka tsago shi. To amma aka ce to a koma larabci, Allah ta'ala ya ce faksulu wujuhakum, ku wanke fiskan ku. To me balarabe yake cewa fiska? Abinda balarabe yake cewa fiska shine ma tasulu bihi almuwajaha, alwajhu ma tasulu bihi almuwajaha. Fiska shine abin da in ka tinkari mutum kawai zaka gan shi. To in ka kalli mutum lokacin da kuka zo ka daga ido ka kalle shi, ka kalli fiskansa, to shine iya abin da ka gani shine fiska. Kaga cikin bakinsa ba fiskansa ba ne, cikin hancinsa ma baka gani ba, shi wannan ba fiska ba ne. To saboda haka zance mafi inganci ba sai an kurkure baki ba, kuma ba dole sai an shaƙa ruwa ba. Amma in ka kurkure ka shaƙa yana da kyau, mustahabi ne, kuma ka fita daga dukkan saɓani. Wani ba zai ce maka wankan ka bai yi ba, amma wanda ya ba wannan ko ba za a ce bai da wanka ba. Na'am.
Masha Allah, Allah ya saka. Wannan yake cewa malam, ni ne ina da fili babba, shin ya halatta in sayar wa wasu daga cikin ‘ya'yana wani ɓangare daga cikin wannan filin nawa babba?
To ai ba a haɗa cinikayya tsakanin uba da ɗa ba. Ya halatta ka sayar masa abu, shi ma halatta ya sayi abu a wajenka. Saboda haka babu laifi idan ka sayar masa, ba matsala. Na'am.
Wannan yake cewa malam, ƙarin bayani nake so kan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wanda ya rasa sallar la'asar kamar wanda ya rasa iyalansa ne da dukiyarsa. Shin wanda ya rasa jam'in sallar ne ko wanda ya rasa lokaci?
Mun yi karatu wannan hadisi, wanda ya rasa lokaci ake nufi. Man fatatu salatul asr, wanda sallar la'asar ta kubuce masa har lokaci ya fita bai yi ba, to kamar yayi asaran iyalansa ne, asaran dai kamar yayi asaran iyalansa da dukiyarsa, ba na nufin jam'i ba. Na'am.
Sai wannan shi kuma ya ce malam, Allah ya ƙara imani, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce don Allah malam a ƙara tunatar da al'ummar mutane wato kan illar jin waƙa wanda ke ɗauke da kiɗe-kiɗe da kuma kallon fina-finai na batsa wanda ake bayyana tsaraici cikinsu. Za ka ga mutum ahli sunna ne da iyalansa, amma wayarsa da ta iyalansa cike take da ɗauke da waɗannan abubuwa wanda ainihin suke ainihin abubuwa na saɓon Allah a ciki.
To wannan wata fitina ne ai da a TV ake gani, duk wanda yake zuwa yana kalla an san cewa mutumin banza ne ba mutumin kirki ba ne. Yanzu kuma sai zama a waya ma ana iya gani. Sai ya kamata dai mutum ya ji tsoron Allah. Ubangiji manzo suna cewa ittaqillaha haythu ma kunta. Ka Ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Allah ta'ala ce inna Allah kana alaikum raqiba. Allah yana kula da ku. To mutum ya sani Allah yana kallon sa duk inda yake sabawa Allah. Kuma kallon tsiraici da ikhtilatin maza da mata yana cinye imani, yana cinye basira. To da haka lalle mutum ya kiyaye irin wannan. Kuma in mutane ba sa ganin ka, ka sani Ubangiji subhanahu wataala yana ganin ka. So duk wanda da yake shiga social media yana da wuya ya kuɓuta 100%. Amma in kana turewa, kai kana nema mai amfani ne. In wannan ya zo ka ture shi, ka ture shi, Allah ya gani. Don manzala sa suma ya gaya wa sai na Ali, la tutbi'u nazarata nazara fa inna laka al-ula wa laysa laka thaniya. In ka kalli abu na haramun to kar ka sake kalla. In ka kalla ba zaddato ba, ba da nema ba, kar ka sake kalla, domin na farkon an maka afuwa, amma na biyun kuma ba za a daga maka kafa a kansa ba. Saboda haka mutum sai ya ji tsoron Allah a duk inda yake. Na'am.
Sai wannan malam yake cewa, malam da Allah ya taya ni da addu'a don ɗana yana neman aiki, da kuma dai sauran masu neman addu'a.
To Allah ya ba shi aiki.
Sai akwai wanda ya abin, akwai wanda ya bar satin da ya wuce ya bar littafinsa a nan na Riyadu Salihina, sai ya zo ya bayani sai a bashi insha Allah.
Wanda suka nemi addu'o'i Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.